حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 30 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 17 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 33 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafar shehun malami Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin al-mabhasu thani, ahammul ahdasi fi khilafati Umar bin al-Khattabi radiyallahu an. Wancan satin kuma da ƙarfin Allah mun ji ƙarshen abin da malam ya kawo mana dangane da mawqi'atul Qadisiyya. Yau kuma insha Allah za mu ɗora karatu ne a cikin mawqi'atul Ajnadin. Ajnadin, wannan mawqi'atu Ajnadin wani yaƙi ne da ya faru tsakanin musulmi da Albizantiniyin ko kuma Albizantiyin, wanda su ne Rumawa a Filistin. Wannan Ajnadin alƙarya ce a Filistin, wanda kamar yadda malamai suke faɗa, ita wannan alƙarya ɗin tana nan tsakanin garin Arramla da kuma Baitu Jibrin. Baitu Jibrin alƙarya ce a Filistin, Arramla ma alƙarya ce a Filistin. To Ajnadin tana tsakanin wannan gurare kuma ta fi kusa da Baitu Jibrin. Ba nan wajen abin da ya faru ya faru. Malam ya ce, minal ma'arikil fasilati ma'ar Rumi. Ita mawqi'atu Ajnadin minal ma'arik, tana cikin yaƙe-yaƙe alfasilati na daban, bi ma'ana wa'anda suke manya, ma'ar Rumi, wanda suka faru tsakanin Rumawa na Albizantiyin da kuma musulmi. Ice wa zalika anna Amr bin al-As sara bijaishihi ila Ajnadin. Wa zalika, wannan kuwa ya faru ne sakamakon anna Amr bin al-As, Amr bin al-As sara, ya fita ya tafi. Daga ina Amr bin al-As ya fita ya tafi? Daga Al'urdun. Daga Al'urdun lokacin ya je an yi sulhu da mutanen Urdun.
Sai labari ya zo Albizantiyin, Rumawa, su ma fa sun yi gangan ko na yaƙar musulmi. To daga nan ne shi Amr bin al-As radiyallahu an ya fita zuwa ga Ajnadin. Idan ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, za ka tarar da Alhafiz Ibn Kathir yana cewa wa zalika annahu sara bi jaishihi, wannan ya faru ne saboda shi Amr bin al-As ya fita da rundunarsa, wa ala maimanatihi ibnuhu Abdullahi bin Amr. A maimana, rundunar dama ta rundunar tasa, yana tare da Abdullahi bin Amr bin al-As. Wannan kuma haka magabata suke rainan 'ya'yansu, suna ɗora su akan abin da yake alkhairi. Idan wa'anda suke mulkarku suke koya muku sara suka da kwabo da mota a yayin kamfen da satar akwati, in sun tabbatar da abin da suke yi alkhairi ne, su ringa ɗebo 'ya'yansu ana gani a ciki. Kaga shi Amr bin al-As da ya tabbatar da abin da yake alkhairi ne, sai ya ɗauko ɗansa Abdullahi, da shi ake tafiya. Su kuwa waɗancan da suka tabbatar da abin da suke yi rashin mutunci ne, zalunci ne, rashin tarbiyya ne, ƙetare iyaka ne, sun tabbatar da haka, to ba za ka taɓa ganin ɗansu yana wannan aikin ba. Daidai ku 'ya'yan talakawa za a ɗebe ku a ba ku ƙwaya, ga wanda baya sha a ba shi kuɗin ƙwayar ya sa a aljihunsa, a raba muku makamai, kuma a ce ku sari talakawa, don ba masu kuɗi kuke sara ba, kuma ba masu mulki ba, ku ba ku isa ba, sai dai ku sari ‘'yan uwanku talakawa. Haka ake yi. Ice wa ala maimanatihi ibnuhu Abdullahi bin Amr, wa ala maisaratihi, a rundunar hagu kuma Junadatu bin Tamim al-Maliki min Bani Malik bin Kinan. Ya ce wa ma'ahu Shurahbilu bin Hasana, a tare da shi suna tare da Shurahbilu bin Hassan. Mun ce amin, mun ce ya fito ne daga Urdun bayan an yi sulhu. To wa ya bar wa Urdun ɗin? Ibn Kathir ya ce wastakhlafa alal Urdun, ya sa khalifanci a Urdun, ya sa Abal A'war as-Sulami, shi ya bari a matsayin khalifansa a Urdun, ya fita can. Mu dawo wajen shi Sheikh Uthmanul Khamis, ya ce sara bijaishihi ila Ajnadin wa kharajatir Rum, Rumawa su ma kuma sun fito, wa qa'iduhumul Artabul, da kwamandarsu al-Artabun, kwamandansu al-Artabun, wanda wannan kwamandan nasu al-Artabun, malaman tarihi suka ce wa kana adahar Rumi. In kana neman makiri, duk Rumawa babu makirin kwamanda kamansa. Wa aba'adaha gauran, ya kai iyaka a zalunci da rashin mutunci. Wa ankaha fi'ilan, su suke yi a ce mota ce, in yi wata ɓarnar to ba za ka ɗauka ɗan adam ne ba. Wa qad kana wada'a bir Ramla, lokacin da ya fito kuma ya ajiye rindina a Ramla, wanda shi ma sunan waje ne kamar yadda ne muku bayani. Ajnadin tana tsakanin Ramla da Baitu Jibril. To ya ajiye rindina a nan suna jiran musulmi.
Kuma rundunar ba ƙaramar runduna ba. Wa Iliya, haka ya ajiye runduna a Iliya. Iliya shine Baitul Maqdis. Nan ma ya ajiye runduna ko da musulmi za su zo wannan guri. Kuma wannan rundunar guda biyu sun zame masa kaman wata kariya ce da za ta hana musulmi ƙarasowa Ajnadin su yaƙe shi cikin kwanciyar hankali. Saboda kuna cikin yaƙi da shi a Ajnadin, rundunarsa ta Ramla za ta iya zuwa a sa ku a tsakiya da sauransu. Allah ya sa an gane. Ya ajiye runduna a wannan waje. A Sheikh Uthman al-Khamis ya ce wa kharajatir Rum wa qa'iduha al-Artabun, walamma wasala al-khabaru ila Umar bin al-Khattab. Walamma, yayin da wasala al-khabaru, labari ya isa, ila Umar bin al-Khattab, zuwa ga Umar ɗan Khattab. Ya aka yi labari ya isa ga Umar bin al-Khattab? Shine kataba Amr bin al-As ne ya rubuta ila Umar bil khabar, ya rubuta wa Umar bin al-Khattab gafa abin da yake faruwa. Lokacin da aka kai wannan wasiƙa wa Umar, ƙala, sai Umar ya ce, qad ramaina artabunar Rumi, ice mun jefi artabun na Rum, bi artabunil Arabi, da artabun na Larabawa. Idan yana zaton makiri ne shi a kwamandanci, Amr bin al-As ya ishe shi. In yana zaton yana iya tada wata tarangahuma da za ta tashi gari, to mun tura masa Amr bin al-As daidai shi. Haka Sayyidina Umar bin al-Khattab ya faɗa. Wannan kuma shine daɗin tafiya ga shugaba, ya zamana duk wanda ya taso yana da daidai da shi da zai tura masa. Wannan ne ya taimaki gwamnatin Abdulmalik bin Marwan. Duk wanda ya taso yana da Hajjaj, zai tura masa Hajjaj bin Yusuf Saƙafi, shi kuma zai je ya murƙushe shi yanda jirgin dandaɓe yake murƙushe tsakonkwani akan hanya. Amma idan wa'anda suke tare da kai suka zama irin wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, annasu ka ibilil mi'a la takadu tajidu fiha rahila, mutane kamar raƙuma ne guda 100 da ka mallaka, amma da ka tashi za ka yi tafiya sai ka rasa ƙwaya ɗaya da zai iya goya ka ya kai ka inda za ka je. Taron tsintsiya ba shara kenan. A irin wannan lokacin shugaba yana da na sanin kasancewar sa shugaba, da ma shi ba shugaba ba ne, saboda bai da wa'anda za su taimake shi wajen gudanar da abin da ya kamata ya gudana. Amma kaga Umar da yake yana da irin su Amr bin al-As, sai ce qad ramaina artabuna rumi bi artabuni al-arabi, sai ce fantaziru, ku jira, amma tamfariju, ku jira me zai faru, ku jira me zai faru. Haka Sayyidina Umar ya faɗa. Wannan yana nuna ƙwarin gwiwar Sayyidina Umar akan Amr bin al-As da kuma sakankancewarsa da Allah zai ba da nasara. Wa aqama Amr ala Ajnadin, wa aqama Amr bin al-As ya fita ya je Ajnadin, wa aqama, kuma ya yi sansani a wajen, amma la yaqdiru min al-artabuni, ya kasa samun dama akan artabun, ala saqtatin, ala saqtatin ay ala atharatin. Artabun ya ƙi barin wata makafa, ala saqtatin ay ala zallatin, ya ƙi yin wani kuskure na yaƙi da Amr bin al-As zai yi amfani da shi ya yi maganinsa. Ya tara ko ina malam, ya shirya harka, ya rasa yadda zai yi da shi. Wala tashfihin rusul.
'Yan aike da ya ringa turawa daga masu nemo masa labarai da kwamandoji da yake tasa ya tura shi Amr bin al-As sun kasa zuwar mar da abin da yake so. Har yanzu bai haɗa abin da yake so na bayanai na kaza ba. Shi yasa Imamu Ibn Kafir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, ya ce wa qad kana ba'atha Amrun Alqamata bin Hakim. Amr bin al-As ya tura Alqama bin Hakim al-Firasi wa Masruq ibn Fulan al-Ataki, di ya tura shi ya tura su ala qitali ahli Iliya, su je su yaƙi rundunan nan da Al'artabun ya ajiye a Iliya. Sannan kuma wa Aba Ayyuba al-Maliki ilar Ramla, akwai wata rundunar a Ramla. To nan kuma sai Amr bin al-As ya tura musu Abu Ayyub al-Maliki ya su je su yaƙe su. Me yasa ya tura su? So yake yi su shagala da yaƙarsu, shi kuma sai ya samu damar wucewa ya tafi wajen Al'artabun. Idan aka ƙyale su kawai a zaune suke, aka tafi yaƙar Al'artabun, to su kuma za su kawo masa ɗauki. Amma yanzu aka tashi wata runduna, ita ma aka tura ta ta yaƙe su, sojojin Al'artabun da suke Ramla da wanda suke Iliya, kowace akwai kwamandan rundunar musulmi da take yaƙarsu. To yanzu ta kansu suke, ba ta su kaiwa Al'artabun ɗauki ba, sai shi kuma Amr bin al-As ya wuce ya tafi wajensa. Har ta kai ma duk madadi da yake zuwan mar, ƙarin runduna da yake zuwa daga Madina, duk rundunar da ta zo sai ya kasa ta uku, ya bar wasu a tare da shi, ya tura wasu Alƙama da Almaliki, kowa ya tura masa runduna. Yanda yake ƙara tasa rundunar in sun zo daga Madina, yana ƙara wa'ancan. Haka aka riƙa zuba yaƙin, amma dai har yanzu Amr bin al-As bai samu abin da yake so ba. Wannan kuma yake nuna ma a rayuwarka, ko kai kaɗai ko a rayuwarku ta al'umma, dole ne ku ringa jira ku gane yaushe ya kamata ku kai farmaki, yaushe ya kamata ku janye. Amma in ya zama kai kawai ɗan a shiga a haka ne, ko me ya zo yi ma, ya zo ma kawai afkamar kake, to kusakuranka za su yi yawa a rayuwa, kuma abokan bugawarka za su ringa yawan nasara a kanka. Na gaya ma wannan ko a matakin al'umma ko a matakin ɗaiɗaikun mutane. Allah ya sa an gane. Ai wane ɗin nan abokin rigimarka ai yayi kaza. To ka jira, ka nutsu, ka gani yanzu shine lokaci mai kyau na ka kai hari, ko kuma a'a, ya kamata ka jira sai wani lokaci. Kamar wani ne da matarsa ta ci kwalarsa, ta zagi uwarsa, ta zagi ubansa, ta zagi rana, ta zagi wata, ta ce ya sake ta. Ya ba ta haƙuri, lokacin ba lokacin kai hari ba ne. Sai da aka zauna lafiya, ana zaune lafiya, ta ci nama, ta ci kaza, ta ƙoshi, ta huce, abu ya wuce, sai ya miƙa mata takarda. Ta menene? Ta ce ai buƙatan nan taki ce ta rana kaza. Wannan shine lokacin da ya kamata. Ba fa cewa ne ka saki matarka ba, misali nake yi maka. To kaga Amr bin al-As haka ya ringa jiran lokaci da ya kamata ya kai hari. Ana ganewa kuwa? Yawwa. To mu dawo wajen malam. Malam ya ce wa aqama Amrun ala Ajnadin la yaqdiru min al-Artabuni ala saqatatin wala tashfihi rusul, faqarrara Kawai sai ya yanke hukunci, shine faqarara shi Amr bin al-As, ay yadhhab bi nafsihi, ya je da kansa kawai. Aiki, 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 kawai zuwa da kai ya fi saƙo. Malam, kawai sai ya tashi ya ɓadda bami, sai ya tafi da kansa. Fadakhala alaihi, ay fadakhala ala Artabun, kawai je ya shiga gurin Artabun, ka annahu rasulun min qibali Amr bin al-As, kamar a matsayin ɗan aike ne shi Amr bin al-As ne ya aiko shi. Hatta yanzura ila halin Artabun, ya je ne dan ya ga yanayin da Artabun yake ciki, adadin sojojinsa, adadin makamansa, lokunan unguwanninsa, idan an taso kora ina za su iya shiga su fake. Allah ya sa an gane. Mu kuma ta ina za mu taro su, wa'annan bayanan ya zo ji. Ina jan an gane. Shi yasa Robert Greene yake cewa wataran dole sai ka je a matsayin aboki amma kana aikin ɗan leƙen asiri. Akwai wani abokin rigimar taka da in kana son karya gadon bayansa sai kun yi abuta ta shekaru, ka tattara bayanai. Allah ya sa an gane. Kawai ana zuwa wata gaba sai ka buge shi. Wannan ba laifi ba ne ba in ya buge ka kai ma a baya. Amin. In ji Imamu Ibn Hazmin Zahiri, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Tauqul Hamama fil Ulfati wal Ullaf, yake cewa ba laifi ba ne ka yaudaru wanda ya yaudare ka. Wanda ya yaudare ka ba laifi ba ne ka ƙi haƙura ka yaudarar kai ma. In ne muku misali da kuɗi za ku fi ganewa mal. Ya ci kuɗinka, kayi kayi ya ƙi baka kuɗinka, ka rabu da shi har ya manta. Sai ya manta sai ka zo mar da wata harka. Ruwa ruwa ana samu malam. Wallahi tallahi. Sai ya zuba kuɗinsa kawai sai ka ce to ka tuna lokaci kaza, yanzu canjin ka kaza ne. Kawai sai ka bashi canjinsa. Wannan ka taimake shi, muna fatan ma Allah ya baka lada akan haka da kai ma. Amin. Yau. To ai ta halatta. Ka ji wai wannan ba zamiya ba ce. Ka je wajen malaman fiqihu ka tambaye su menene mas'alatu zafri. Mas'alatu zafri. Wani ya ci kuɗinka ya ƙi baka, kawai sai ka samu dukiyarsa, suka ce ka mamaye ta kawai, ka ɗauki kuɗinka. Kawai Bahaushe ne macuci, wai ba kyau zamiya. Amr bin al-As, Allah ya saka wa Amr bin al-As da alkhairi. Ya fita ya tafi a matsayin ɗan aike ko na Amr bin al-As, hatta yanzura ila halil Artabun. Fasami'a minhu wa asma'ahu. Suka je suka tattauna, fasami'a minhu, ya ji shi, wa asma'ahu, shi ma ya ji shi, kowa ya ji kowa. Wa kharaja bima yuridu. Amr bin al-As ya fito da bayanan da yake so i tattara, mala ya tattara bayanai. Fa shakka fihi al-Artabun. Kawai a tattaunawar da suka yi da yanayin Amr bin al-As da ya gani, sai Artabun yake kokonto a kansa, kai, mutumin nan ban yadda da shi ba. Shi isa a cikin Albidaya wan Nihaya, Ibn Kathir ya ce wa qala al-Artabun fi nafsihi, sai al-Artabun yake faɗa fi nafsihi, a cikin zuciyarsa. To waye ya gano ya faɗa a cikin zuciyarsa? Eh? Artabun ya faɗa a cikin zuciyarsa, to yana aka gano? To kaga dole sai dai mu fahimci cewa kamar yadda za mu ga dalilai da suka tabbatar da haka nan gaba, cewa Artabun ne da kansa ya faɗa bayan ta bayyana a gare shi wanda ya zo ɗin nan fa Amr bin al-As ne, ya ce da mutanensa, dama ni tun lokacin a cikin zuciyata ina cewa kaza kaza.
Al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa wa qala al-Artabun fi nafsihi. Artabun a lokacin da yake shakkan nan, sai yake faɗa a cikin zuciyarsa, yake cewa wallahi inna haza la'amrun. Yace kai, wallahi wannan fa Amr bin al-As. Au in ko ba Amr bin al-As bane, to innahu alladhi ya'khudhu amrun bi ra'ayihi. To shine babban mashawarcin Amr bin al-As. To kaga wannan kuma yake nuna ma shi abin da aka faɗa akan al-Artabun cewa yana da kwanya, ashe abin haka ne. Amma kawai kun ɗora shugaba dolo kawai, in ji PLO Lumumba yana cewa kun naɗa village fools, su ne suke mulkar ku, wawayen ma kuma 'yan ƙauye. Duk ba su kuke tura majalisa ba, Senate rep, wai su ne za su je wai su daki ƙirji, su daki tebur, su faɗi ra'ayinka. Ta yaya? Duk sun tara tumbuna malam, ba zai iya diri a mumbari na minti 15 ba, ka tura shi Senate. Haba, Allah ya sauke muku, wallahi tausayin ku ba nake ji, dama ni ba ruwana. Artabun ike cewa ko dai shine mashawarci na ɗaya na Amr bin al-As. Ya ce wa ma kuntu li usibal qauma bi amrin a'zama min qatlihi. A cikin ransa ya ce ba abin da zan wa mutanen nan kamar na kashe wannan mutum. In shi ne Amr bin al-As, in shi ne babban mashawarcinsa, na kashe shi na musu barna mai girma. Kawai ya yanke a zuciyarsa kawai zai kashe Amr bin al-As. Ga Amr bin al-As a tsakiyar garinsa, a tsakiyarsu, kuma ya yanke zai kashe Amr bin al-As. Ana tare da ni? Fada'a Harisan, kawai sai mun dawo littafin mu ko? Kawai sai al-Artabun ikirawo Harisan, wani soja da sojan kuma bodyguard shine Haris, ya kirawo shi inda hu da yake wajensa. Fa asarra ilaihi, sai ya yi masa raɗa. Da ya masa wannan raɗar, me ya ce da shi? Malaman tarihi suka ce wannan raɗar da ya marfa amarahu bi qatli, ya umarce shi da ya kashe Amr bin al-As. Fa qala, ya ce izhab, ka tafi, fa qum fi makani kaza wa kaza, ka laɓe a guri kaza kaza, hanyar Amr bin al-As kenan da zai koma wajen runduna. Fa iza marra bika faqtulhu, yana zuwa zai wuce ta wajen ka kashe shi. Me yasa ya haka? Saboda ba a kashe ɗan aiki, saboda haka ba zai kashe shi mubasharatan ba, bari ya tura a tare mar hanya a kashe shi. Kai kuma a nan sai ka koyi makircin makirai ko? Idan kuka je kuka ɗan ƙulla wata harka, ka lura da cewa fa akwai matsala, to ka bi ta hanyar da ba su taɓa zato ba. Mun tashi daga karatu, ba nan zan yi in yi gida ba, kawai sai in fita in shiga 'yan kusa malam, in kutsa in bi ta layin da su event center, na dawo ta sabon titi, ko ba gane ba, sannan in tafi gida. Su kuma suna can suna jira na shegu. To kaga haka suka yi wa Amr bin al-As. Kuma wannan barin gaya ma labarai da suke fitowa a ta haka aka kashe sarkin Gobir. Sarkin Gobir dai da ba a fi shekara ɗaya biyu da kashe shi ba, cewa an je an yi mitin ne a kan tsaro da harkar 'yan kidnapping, a yi sulhu da su, yadda tebur ice ba zai yiwu a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Kawai sojoji su yi maganinsa, kawai a hanyarsa ta da suka sace shi, har lahira suka kashe shi. Kaga ya yi sakaci, mutanen nan ka gama tsitsine musu, kai dakon sakwara a kansu, kuma ka biyo ta hanya normal. A ya kamata kai kewaye, kai kewaye, wataƙila ma ka bi ta wajen unguwarsu, ba za su taɓa tunanin za ka kawo kanka nan ba, sai ka bi ta nan ka wuce, suna zaton wani ne ya zo wucewa. Ka gani?
To ka ringa lura. Yanzu dai kaga Amr bin al-As an ce a je a laɓe a hanya, in ya zo a buge shi. Kawai Amr bin al-As da ya ga an yi raɗawa wannan kwamanda, wa zanna Amr bin al-As, a nan wajen zanna ba yana nufin sai ya zata ba, ba zata yi ba, an gane? To me ake nufi da zanna a nan wajen? Ai fahima, sai ya fahimta, wa aikana, ya tabbatar, wa fatina, ya lura da cewa shi Amr bin al-As, cewa annahu, lallai shi al-Artabunu, kashafa amrahu, ya gano lamarinsa cewa fa Amr bin al-As. To yanzu ya za a yi? Wa annahu amara bi qatlihi, kuma ya gano cewa ya fa yi umarni da a kashe shi. Kawai fa qala lil Artabun, sai Amr bin al-As ya ce da al Artabun: ayyuhal amir, ya kai wannan kwamanda, ya kai wannan shugaba, inni qad sami'tu kalamaka, tabbas ni na ji zancenka. Kaga nan wajen gaban al'artabun zai fara faɗuwa, ka ji zance na kenan, na ce a kashe ka. Kawai sai kuma ya ce wa sami'ta kalami, kai ma ka ji zance na. Sai ya ƙara da shi kuma kan cewa a ba wannan maganar ba, tattaunawa dai da muka yi da kai, ko ba gani ba. Daga nan ya lalata tunaninsa, wai ina ma zai bi ni. Sai ya ƙara ce masa: wa inni wahidun, ka sani ni da ka gani ɗin nan ɗaya ne, min asharatin, daga cikin mutum 10, ba asana Umar bin al-Khattabi, Umar ɗan Khattab ne ya turo mu, linakuna ma'a Amr bin al-As, dan mu kasance tare da Amr bin al-As, linashhada umurahu, mu zo mu ga wai wani hali yake ciki. Amma tsakani da Allah, su 10 ne Umar ya turo su su zo su ga yaya halin Amr bin al-As? To kenan me Amr bin al-As ya? Eh? Ƙarya yi. Ƙarya yi. Kai tsaye a wajen Ahlus sunna ƙarya yi. Me ƙarya a gurin Ahlus sunna? Shine faɗar maganar da a haƙiƙa ba haka abin yake ba. To akwai lokacin da kuma ƙarya ta halatta. Allah ya sa an gane. Kamar wannan ƙaryar a ina ne? A filin yaƙi. Kawai saboda kai ne sarkin gaskiya musulmi, sai a zo kawai a tambaye ka labarin ya sunansa da zai cutar da ku, kawai sai kai ta faɗa ko? Ai ba haka ba, ya halatta ka zabga ta a filin yaƙi. Banda filin yaƙi da wasu gurare ma, kamar yadda na gaya ma, ya halatta wanda ya ci amana ka, ya yaudare ka, kai ma ka yaudare shi. Ina gaya wa ƴan uwa, yanzu sai na zo ne magana da kai, na cewa ne maganar nan sirri ce ni da kai. Da muka gama magana da kai, kawai sai ka je sai ka gaya wani. Kawai sai aka zo aka ce wai wane, wai kai ka gaya wane kaza? In ce ba ni na gaya ma. A kaɗa a raya, in ce ban san zancen ba. Kaga yadda ka ci amana ta? Ɗaya da ɗaya kenan. Kazan ni ba na fi so a ringa maganin mutane, ba wai a riƙa ƙyale su kawai haka. Kaga shi ma a nan wajen Amr bin al-As kawai sai ya zuba shi. Wa qad ahbabtu, kuma ka sani ni na yi nufi kuma na so, an atiyaka bihim, na zo ma da sauran mutum taran nan, mu zo ma mu 10, litasma'a minhum, dan su ma ka ji daga gare su. Me yasa Amr bin As ya gaya mar haka? Saboda ya san ai zai fi son ya kashe mutum 10 akan ya kashe ɗaya. Yanzu bari zai yi a je a zobar da sauran taran su cika 10, sai ya kashe su gaba ɗaya. Ashe bai san jifan gafiyar ɓaidi yayi ba. Litasma'a minhum wa yasma'u minka, su ma su ji daga gare ka. Qala al-Artabun, sai al-Artabun ya ce da shi: na'am, eh, wannan ko yayi kyau, haka ne, to ka je ku zo din. Shi kuma wancan fa da aka tura shi fa ya riga ya tafi, ya je ya ɗau position. Kawai jiran Amr bin al-As yake ya zo. Fazahab fa'atini bihim, ya ce je kaka zo min da su, inji al-Artabun. Thumma da'a harisan, sannan sai ya ƙara kiran wani soja bodyguard a wajen akhar na daban, wa sarrahu, shi ma yayi man raɗa, kama sarral awwal al-awwala, kama yanda yawa na farkon na raɗa. To shi kuma me ya ce wa wannan na biyu? Ce masa yayi, izhab ila fulanin faruddahu, isauri ka buwani ka ce ya dawo ya ƙyale shi, zai tafi zai zo mana da sauran goman kenan. Ana tare da ni? Aka je aka gaya mar ko ya dawo. Wa kharaja Amrun, Amr bin al-As ya fito daga wajensa. Wa ba'daha tahaqqaqa al-Artabun, wa ba'daha, bayan wannan da ta faru, tahaqqaqa al-Artabun, sai al-Artabun ya tabbatar da cewa annal lazi dakhala alaihi, wannan fa wanda ya zo wajensa ɗin nan fa huwa Amr bin al-As, Amr bin al-As ne. Kaga kuwa dole zai yi maganganu har ma ya faɗi aitin dama a lokacin sai da na zargi kaza, na ce kaza a zuciyata. To lokacin ne aka san me ya faɗa a cikin zuciyarsa ɗin nan. Wa qala, ice khada'ani ar-rajul, ya ce mutumin nan ya yaudare ni, mutumin nan ya me ya yaudare ni. Kaga ya halatta ka yaudari wanda ya yaudare ka, shi ma ai yaudarar sai ta yaya za na zuwa matsayin ɗan aiki kuma ka je ka sa a kashe ni? Mutumin nan ya yaudare ni. Haza wallahi adhal arab, ya ce wallahi wannan shine mafi makircin Larabawa. Wannan maganar da al'artabun ya faɗa sai aka kai wa Sayyidina Umar labari. Na gaya muku kuma yana Madina yana ta karɓar labarin gwamnoninsa da kwamandojinsa, baya bacci, radiyallahu an. Kawai da aka je aka gaya mar ai ga abin da ya faru, ga ma abin da ya faru, kawai sai Sayyidina Umar ya ce ghalabahu Amrun, lillahi darru Amr. Ice Amr bin al-As ya yi rinjaye akan al'artabun, ice ma dalla da Amr bin al-As. Shi yasa na gaya muku in za ku tura wakilci ku daina tura shashashu. Allah ya sa kuna ganewa. Ku daina tura shashashu, su ne wakilanku matsorata wa'anda ba za su iya bayani a fahimce su ba. Wa ba'da zalika kana al-qitalu bi Ajnadin. Wa ba'da zalika, bayan faruwar haka ne, kana al-qitalu, yaƙi ya afku, bi Ajnadin, a Ajnadin. Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya yake cewa faqtatalu bi Ajnadin, suka yi yaƙi tsakanin musulmi da Albizantiyin a Ajnadin, ƙitalan aziman, yaƙi mai girma, ice ka ƙitalil Yarmuki, ice irin yaƙin nan da ka gani an yi a Yarmuk lokacin Sayyidina Abubakar. Ice kai hatta kathuratil qatla bainahum, ice kai har sai da yawan gawawwaki ma ya raba tsakanin rundunar guda biyu. Tsabar gawawwaki kawai sun taru suka raba tsakanin rundunar guda biyu. Kafin shiga cikin wannan yaƙin, Artabun ya rubuto wasiƙa wa Amr bin al-As, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ɗin ya ambata a cikin Albidaya wan Nihaya, yace fakataba Artabun ila Amr bi annaka sadiqi wa nadhiri. Ya rubuta wa Amr bin al-As yace da shi kai abokina ne, wa nadhiri, kuma sa'ana ne. Me yake nufi sa'ansa? Sa'ansa a ƙwarewa wajen kwamandanci da makirci na yaƙi. Anta fi qaumika mithli fi qaumi, kai ɗin a cikin al'ummarka kamar ni kake a cikin al'ummata. A lokacin a cikin A Rumawan Bizantiyun babu wani kwamanda da ake ji da shi kamar Al'artabun. Ice to yanda kake a cikin al'ummarka, ni ma na fahimci yanda nake a cikin Rumawa, haka kake a cikin Larabawa. Wallahi la taftahu min Falastin shay'an ba'da Ajnadin. Ice wallahi ba za ka ƙara cin nasara a wani gari da za ka yi yaƙi a Falastin ba bayan Ajnadin. Ice farji wala tugharra, ka koma gida kar a ruɗe ka, fatalqa mithla ma laqiya allazi qablaka min alhazimati, kar a yaudare ka ka gamu da wato ainihin rashin cin nasara a filin yaƙi kamar yadda waɗansu kafin ka sun gwada yaƙarmu sun yi rashin cin nasara ɗin. Fada'a Amrun, da aka rubuto wannan takarda ɗin, kawai sai Amr bin al-As ya kirawo rajulan, wani mutum, ya takallamu bin Rumiya, wanda yake magana yana jin Rumanci, yaren Rumawa. To shi a ina ya iya yaren Rumawa? Eh? Kenan ya yi karatun boko ko? Sai a gaya wa 'yan Boko Haram. Kenan ya yi karatun boko, tunda me ake yi a bokon ne? Department of mai Hausa, English, engineering, waye, ƙira ce da kafintanci da kanikanci ake koyarwa a bokon, ko ba haka ba ne ba? Da yarurruka ake koyarwa, kuma duk sahabbai sun je sun koyi wa'annan abubuwan. Haka kawai wani ɗan katsuro ya zo ya ce boko haramun ne, da ma cewa ya a cikin boko akwai abin da haramun ne, shirka ne, sai mu ce masa labbaika, amsawarka gaskiya ka faɗa. Akwai shirkoki, akwai abin da yake haramun ne a yanda ake gudanar da abin, cakuɗa maza da mata da ƙoƙarin zina da 'ya'yan mutane da kaza, duk wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Amma shi bokon a kan kansa, har ma ka kalli duk wanda yake yi ka kafirta shi, ka halatta jininsa, ka yi kaza, wannan gaskiya rashin fahimtar addinin Allah ne. Allah ya sa an gane. Eh, kaga yana magana da Rumanci, kamar yanzu ne wani a cikin mu a ce ya iya Turanci. Kaga in dai ba ɗan yawon duniya ba ne, to makarantar boko ya ko? In yana yawon duniya ne, ya je ya koyo a wani waje, ko yawon duniya kuma kala biyu ne, akwai na neman arziki, akwai yawon tazubar. To in ɗaya yake yi daga ciki zai iya koya, ko kuma boko ya je. To kaga dai kenan dai za a yi boko ko? Saboda haka ku yi boko, amma in za ku yi, ku yi abin da yake da amfani. Ya takallamu bin Rumiya, fa ba'asahu ila Artabun, kawai sai ya aika shi wajen Artabun. Wa qala, ici isma ma yaqulu laka thumma irji fa akhbirni. Ice ka je ka saurari me zai ce maka, kuma ka dawo ka ga me ya faɗa. Wa kataba ilaihi ma'ahu, Amr bin al-As ya rubuta wasiƙa tare da wannan ɗan aiki. Ga abin da yake faɗa a wasiƙar, ya ce ja'ani kitabuka, littafinka ya zo min, wa anta naziri wa mithli fi qaumika, ka ce wai kai ɗin tsarana ne kuma irina ne a cikin al'ummarka. Amma kaga ai ya ce kuma bi annaka sadiqi, ko kaga ya ce mar abokina, amma Amr bin al-As ko kula wannan kalmar bai ba. Ta yana muka zama abokai, kana arni kawai ina musulmi? Kaga ba ruwan Amr bin al-As da interfaith. Wannan da a ce su Nuru Khalid ne, to da nan zai fi bawa muhimmanci, saboda shi a wajensa da su Abu Jahil da su Utuba bin Rabi'a duk ƴan uwansa ne. Saboda shi kowa kawai a taru kawai ƴan uwan juna ne, kawai humanity, kawai kai ɗan adam ne, to kawai kai ɗan uwa ne, ba ruwansa shi. Shi kuwa kaga ko kula wannan kalmar bai ba. Ice law akhta'atka khaslatun tajahalta Fadilati wa qad alimta anni sahibu fati hazihi albilad. Ice kai ka san ni zan nasara a wannan gari. Wa qara kitabi haza bi mahdarin min ashabika wa wuzara'ika. Ice kuma wannan wasiƙar ta da na turo ma kai al'artabun, cewa ni zan yi nasara a Filistin, ka tara waziranka da wa'anda suke tare da kai, ka karanta musu wannan wasiƙa. To dama shi Amr bin al-As kawai amsarsu yake so ya ji, shi yasa ya gaya ɗan aiken, ka saurari me za a ce, ka zo ka gaya. Falamma wasalahul kitabu jama'a wuzara'ahu. Bayan wannan wasiƙa ta je mar, sai ya tattara waziransa, wa qara'a alaihimul kitaba, ya karanta musu wannan littafi. Fa qalu lil Artabun, sai suka ce da al Artabun, min aina alimta annahu laysa bi sahibi fati hazihi al biladi? Suka ce mar, to kai al Artabun, ya akai kasancewa shi Amr bin al-As bayan Ajnadin ba zai yi nasara a duk garuruwan da zai yaƙa ba a Filistin? Faƙala, sai ce, sahibu rajulun, wanda zai yi nasara akan wannan garuruwa wani mutum ne, ismuhu ala salasati ahrufin, sunansa harafi uku ne a ciki. Shi kuma wannan sunansa harafi nawa ne? Hudu ne, da ainun da mimun da ra'un da wawun. To kaga ya yi masa matsala. To shi a ina ya samu wannan bayanin? A littafinsu Attaura da Injilar da take hannunsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahu. Sun san manzan Allah yanda suka san ‘'ya'yan cikinsu, kai fiye ma da yanda suka san ‘'ya'yan cikinsu. To kaga in dai sun mara wannan sanin, sun san sahabbansa ma kuwa. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azara fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Kenan Allah ya yi bayanin sahabban annabi a Attaura, ya yi bayanin su a Injila, ya yi bayanin annabin kuma a Attaura da Injila. Saboda haka duk suna da wannan bayanan. Sai ya ce ai wannan ba shi zai nasara ba, wani mai suna harafi uku ne. Faraja ar-rasulu ila Amrin fa akhbarahu bima qala. Dan aike ya koma wajen Amr bin al-As ya gaya masa abin da ya faɗa. Fa kataba Amrun ila Umar, sai Amr bin al-As ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Umar, yastamidduhu, yana neman ƙarin sojoji, wa yaqulu lahu, yana ce da Sayyidina Umar, inni u'aliju harban, a bani sojoji, ni ɗinnan u'aliju hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. U'aliju, ina kutsawa ne cikin harban, wani yaƙi, ka'udan saduman, mai tsanani da tashin hankali, wa biladan dukhirat laka, wasu garuruwa ne da aka taskance su, aka tare su don kai, kai ne za ka iya yaƙar su, kai nasara a kansu. Allah isa an gane. Fara'yaka, ina jiran ra'ayinka. Falamma wasala alkitabu ila Umar, lokacin da wannan wasiƙa ta isa zuwa ga Sayyidina Umar, alima anna Amran lam yaqul zalika illa li amrin alimahu. Sai san tabbas akwai wani ilimi da bayani da Amr bin al-As ya samu, shi yasa yake wannan maganar. Fa azama Umar ala dukhul ila Sham, Sayyidina Umar ya shirin ya shiga Sham, Baitul Maqdisi, ya je Baitul Maqdis, kama sanadhkuru tafsilahu. Ibnu Kathir ya ce kamar yadda za mu ambata ma bayanin dalla dalla, sai ka koma cikin Albidaya wan Nihaya. Ni dai na kawo kana.
An gane? Kamar yadda muke kai ango daren farko, mu taho mu bashi da sarƙa mai rikicin ganga. A nan wajen a cikin hiƙiba ya ce wa ba'da zalika kana alqitalu bi Ajnadin. To kaga bayan wannan wasiƙar da ya tura Umar ne aka ƙaro mar sojoji, to shine kuma aka shiga yaƙi bi Ajnadin, wanda Ibnu Kafir ya kwatanta mana yaƙin, ya ce yaƙi ne kwatankwacin na Yarmouk. Ya ce wa kataballahu nasra, Allah ya ƙaddara, shine wa kataba, wa ƙaddara Allahu kenan. Allah ya ƙaddara an nasara, nasara lil muslimina, ga musulmi suka yi nasara a wannan yaƙi. To ai kaga tun kafin yaƙin ma shi kansa al'artabun ya tabbatar da Amr bin al-As zai yi nasara a kansa, tunda cewa yi ba za ka ƙara nasara a kan wani gari a Filistin ba bayan Ajnadin. Kenan ya yadda zai nasara, ya gano a inda suke ganowa kenan. Fa kharaja al-Artabun, al-Artabun ya fita ya gudu. Ka san su matsalar su gudu a filin yaƙi. Kawai ya fita ya gudu ila Iliya, ya gudu ya tafi Iliya. Wa tahassana biha, wa tahassana biha, yayi katanga da Iliya, bi ma'ana ya ɓuya a Iliya. Wa hiya Baitul Maqdis, Iliya kuma ita ce Baitul Maqdis. To kaga ya ja fitina ya kuma kai Baitul Maqdis ko? To wani sati sai mu karanta Fathu Baitul Maqdis. Abinda na faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.